Yanzu babu wata aƙida da take zama barazana ga al'umma musulmai da musulunci gaba ɗaya irin aƙidar ƙalaƙato. Mai bi mata ita ce aƙidar khawarijanci, ma'ana aƙidar Boko Haram. Wayannan miyagun aƙidun suna nan suna ta zame mana bala'i fiye da tunaninku. Amma kuma ta wani fuskar har su yan ƙalaƙatan nan da kake gani, duk da arna ne kai tsaye kamar yadda za mu tabbatar, to arnancinsu ya fi sauƙi fiye da arnancin waɗanda suke ganin cewa shehunansu Allah ne ta wani fuskar. Amma a dunkule idan ana magana, to aƙidar ƙalaƙata yanzu ita ce tafi buƙata mu mai da hankalinmu a kanta, da kuma aƙidar Boko Haram. Ita ma Boko Haram wadda ta zo ta zamani, sati 3 da na ambata lokacin da na je yankin Abuja, na je yanzu yaron da ke ta ƙoƙarin rajin ƙara dawo da aƙidar Boko Haram, mun je garin shi, an yi jana'izar Boko Haram. Wannan yaro da ake ce ma Muhammad bin Muhammad, duk masu bibiyar social media sun gashi. Mun je garin mun yi wa'azi, kuma sai ne magana akan aƙidar shi ta Boko Haram. Ga masallacin shi, ga masallacin da naje. Ba dan Suleja ba ne, ana cewa dan Suleja, dan Gajiri ne, sunan garin su Gajiri a local government din Tafa a jihar Niger. Na je na yi wa'azi, mun yi abin da mun yi jana'izar shi, kuma alhamdulillah shi wannan wa'azin Allah ya sanya mai albarka. Dan daga nan sai ga sarkin gari da dagatai da wane ne da abin da suwaye magadai da makamantansu da masu unguwanni, an zauna an yi mitin. Daga nan aka ce ba a yi dai ƙara ba da sallar juma'a a garin ba, aka hana shi ba da sallar juma'a. Shi yasa ka gab da sallar nan, saboda mun je mun bata mai rai, sai hito a fusace, an hana shi ba da sallar juma'a, sai bidiyo a social media, yan izala wai suna ta wa'azi akan cewa ayi abin azumin Arfa, me ya hada su da azumin Arfa? Ayi azumi na kwanuka guda 10, me ya hada su da kwanuka guda 10? A je aikin hajji, ai aikin hajji wannan yana da alaka da musulmi ne, amma su mushrikai arna yan izala. Na ce oho dai, haushi ya ji mun je har garin su mun sa an hana shi jan sallar juma'a, shine da ya firgice. Saboda shine yanzu ya dawo da aƙidar Boko Haram, yana so ya yada ta a cikin al'umma. Abin mamaki, wannan sakaran ga jahilci, ga wawunta ta ƙwaƙwalwa, qillatul aqli aw adamu, ƙarancin hankali ko kuma kila ba hankalin. Duk da wannan, amma wai kaga akwai al'umma da ke bin shi. Sanda naje ina karatu a masallacin ya cika a Gajire, wallahi shugabannin malamai na garin da bayan an ce su zo su ta'aliki, su ke nuna suna cewa ga wani can, ga ya can, na hango wani cikin ɗaliban shi waɗanda suke da uniform ɗin makarantar shi, ga yana sun zo da su ake karatun. Don ku gane yadda al'ummar mu ta riga ta ruɗe yanzu mafi yawa a komai, hatta ƴaƴanmu da Allah ya ba mu tarbiyya ba ta su muke yi ba. Idan muka gano inda za mu ci banza, ba sai mun kashe kuɗi ba, a banza za a karantar da yaran mu karatu, to duk irin aƙida za a cusa musu ba mu damu ba, za mu je abin da mu kai su a yi musu karatu a kyauta. Su kansu yan ƙalaƙata, akwai wani yanki a Suleja da na je ne wa'azi a Suleja, a wani waje yanki da abin wani yanki da ake ce ma Kaduna Road, suna da masallacinsu na Juma'a, suna da makaranta wanda suke ɗaukar yara suna koyar da su karatu kyauta. Kuma yara ana ta tura musu yara su je su wuni wai suna koyon Qur'ani da abin da ya shafi abin karatun boko. Wannan ba ƙaramin illa bace ya ku ba Allah, ba ƙaramin bala'i ba ne ba. A ce kana musulmi, ka je kana barin ɗanka yana mu'amala yana cakuduwa da ƴan ƙalaƙato, ko kuma a ce bala'in ya kai ba ma ɗanka ne ma ke cakuduwa da ƴan ƙala, a kai ɗin ma wai haka fara fahimta, haka na cewa to ni dai mutumin nan fa ina ɗan fahimta shi gaskiya, dan ya iya bayani, ya iya bayani saboda shi kaɗai kake ji. Amma ba za ka gane ya iya bayani ba sai in ka ɗauko bayanan shi ka zo ka kawo mana ka ce mi maka bayani. A nan ne za ka gane shin ya iya bayani ko ya iya raina mutane hankali ne. Shugaban 'yan ƙalaƙato ne yanzu na wannan zamanin da muke da shi a Najeriya, shi ma Allah da ranar Asabar mai zuwa za mu shiga, za mu dira garin Dutsen Ma. Mun tsara karatuttuka da kuma abin da ya shafi wato ainihin daurat da sauran abubuwa, takardu da za a yi liƙayi a garin wato ainihin Dutsen Ma, wanda malamai da yawa za su yi wannan karatu a wannan gari. Kuma za mu nema in ya isa ya zo a yi muƙabala da shi, in har da gaske abin da yake a kai na gaskiya, abin gaskiya ne, to ya zo, kada ya ji tsoro, ya zo a yi muƙabala da shi a nan take a filin wa'azin. Allah ya da wannan sama da wata ɗaya da suka wuce ana nan ana ta shirye-shirye, yanzu an gama ma shirye-shiryen. Ranar Asabar ɗin nan mai zuwan Allah da za mu je za a yi jana'izar shi wannan masu sukatul kazzabi. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrinsa. Saboda haka ya ku bayan Allah, duk duniya babu lalatacce a yanzu ma Kuma lalataccen da ke da sauƙin kayarwa irin ɗan ƙalaƙatu. Shi ɗan ƙalaƙata bai da buƙatar sai ka zauna ka yi dogon nazari, ka yi dogon bincike da za ka lalata aƙidar shi. Bai da buƙatar wannan. A hankali kwance za ka lalata aƙidar shi. Shi yasa wai a yanayin hanyoyin da nake biyo mai 'yan ƙalaƙato ina musu raddi, wai sai da yawa daga cikin malamai sai su kira ni, wai malam, menene masdar da kake bi wajen yi ma wa'annan mutanen raddi? Wai menene masdar? Wato me abin da kafata, wani littafi nake amfani da shi wajen yi musu raddi? Na ce ni ban da wani littafi. Ni kawai dan kalakata idan ya kawo shubha a hadisi, to kawai sai in zauna in yi tunani in ga tunda abin shubha ce, yana ga da wannan zai karyata hadisi, to bara in mai ilzami. Ilzami, in an ce ilzami, ba wai ka yarda da abin da kake faɗa ba ne ba, amma za ka yi magana da yawu da irin yare na shi wannan mugun mutum, sai ka yi magana da irin yaren shi don ka nuna mai cewa in aka ce za a bi wannan tsarin, to shi ma abin da ya da shi ba zai sha ba. To ilzami, ni na gwammace yanzu dan kalaka ta karanka mai ilzami fiye da ka je kana ta duk shubuhohin da ya kawo mu warware shi. A idan ya kawo shubha, kuma ai kuna da irinta a cikin Alkur'ani, sai ku ɗauko irinta sai ku kawo mai, sai ka ce idan ka ce saboda wannan shubha ka karyata hadisi, to dole ka karyata Qur'ani, saboda irin wannan shubha ma akwai ta. In Allah da zan baku misalai da da yawa daga cikin abubuwa da ya kawo shi wannan masu katal kazzabi na Katsina, shubohin da ya rinka kawowa, ya rinka wawura yana farauta hankulan mutane. In Allah da zan kawo su a wannan gurin kafin mu tashi, mu kuma yi raddi akan su. Za ku ji hanyar da ya bi yake kawo shubhar, mu ma ita za mu bi domin kawo wannan shubha a cikin Alqur'ani. In dai har zai karyata hadisai, to sai dai ya karyata Qur'ani gaba ɗaya. Mu a wajen mu, duk wata aya da ake ganin ta ci karo da juna, to muna da wani hadisi ko muna da wani asari daga sahabbai ko wasu magabata, yanayin yadda suka warware mana karatun. Haka duk wani hadisi da kake tsammanin ya ci karo da juna, to muna da wani hadisin ko muna da wani asari daga sahabbai ko daga magabata da suka warware mana iskalin da ke cikin wannan hadisin, sai dai in ilimin ka ne bai kai ba. Amma babu wani hadisi da za a kawo rikici a cikin shi face malamai tuntuni tun can baya sun riga sun gama ba da amsa akai. Amma sai wannan dan duniyan, musamman masu katul kazabi, sai ya zo ya taru abin da wannan makalallan idan nashi, sai ga abin ya zo yana wani abin haka, sai ka ce sabon mahaukaci ya kawo shi ba, sai jahili ya rude. Amma malami yana jin wannan abin zai ce da Allah ta sakarai, ya san yadda zai bashi amsa. Kuma Allah ya da za mu bashi amsoshi a cikin da yawa daga cikin shubohin da ya kawo, musamman wa'inda ya kawo a kwanakin nan. Ya ku bayan Allah, kafin mu je kan wa'innan, ina so ku sani, ku riƙe wannan a zuciyarku cewa Alƙur'ani da kuke gani littafi ne na Allah, kuma littafi ne da Allah ya bautar da al'umma musulmai da shi. To hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma maganar Allah ce, magana ce wadda Allah ya bautar da al'ummar musulmai da ita. Sai dai bambanci, shi Alƙur'ani magana Allah ce lafzan wa ma'anan, su kuma hadisai maganar Allah ce ma'anan, amma lafazin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Ina fata an gane. Rikitaccen mutum shine zai zo yana cewa ya yarda da Qur'ani, bai yarda da hadisai ba. Kwanan nan akwai wata shubha da na kawo musu, wani ilzami ne musu. Da na yi ilzami, sai gashi har wasu wai cikin wayanda suke da'awar sunna, saboda toshewar ƙwaƙwalwa ba su gane bambanci tsakanin ilzami da abin da kai ma ka yarda da shi. Wai suka rinka inna lillahi, yanzu saboda ƙiyayya da kake masu sukatul kazzabi, ga ya ka zo za ka ci mutuncin Qur'ani. Za ka nace me ya kawo cin mutuncin Qur'ani? Ai mu mun fi kowa sanin Qur'ani, mun fi kowa, ma'ana mun fi kowa sanin darajar Qur'ani, mun fi kowa kuma yadda da Alqur'ani da ƙaunar shi, mun fi kuma kowa yadda da cewa Qur'ani lafiyayye ne, bai da matsala ko ta sisin kwabo. To amma mummunan mutum, mugun mutum da ya zo yana so ya kawo matsala a Qur'anin, ya za ka kai maganin shi? Baka isa kai maganin shi ba, dole sai kai mai ilzami. Idan kai mai ilzami ne ya shiga ya ga kai bayan da zai ya fita, to daga nan dole ya dawo sai ya ce to a zo abin a kwantar da hankali, yanzu yayi da tun abin Qur'anin nan gaskiya ne. Domin in dai zai soki hadisai, dole ya soki Qur'ani. Ga abin da na ce a kwanan nan wanda ya rikita musamman social media, ba da ƙarshe suka rasa amsa, suka kasa bani amsa. Sai dai daga wannan yaro, Allah ya tsine maka albarka, in ce oho, dan mutum banza ya tsine ma albarka, ni albarka ma karuwa za ta. Wancan kuma sai ce kai dai kafiri ne, in ce to kalakata dan kalakata ya ce mun kafiri, to sai me? Ko kuma ne ya ce kai da Allah ji wani tsinan ne kai, ko da iyayenka sun rasa hujjar da za su ba da, sai dai zagi da surutai. Ga abin da na ce wannan ababi na ilzami, Idan har za ka ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo an tambaye ka an ce, "Kai bawan Allah, me yasa ƙaryata hadisan nan na manzan Allah?" Sai ce, "Ai dalilin da yasa na ƙaryata saboda hadisan nan ai wasu ƙatti ne suka ruwaito su." Ba haka suka ce ba? Wai ƙatti ne suka ruwaito hadisan. Daga nan suke cewa Kala Kato, wai ai duk wanda suka ruwaito hadisan ƙatti ne. Sai na ce, to idan za a ƙaryata hadisan manzan Allah saboda ƙatti suka ruwaito su, to Ƙur'ani shine abin da ya fi zama wanda ƙato ya ruwaito. Ƙur'ani shi ma ƙala ƙata ne. In dai hadisai ƙala ƙata ne, to Ƙur'ani ma ƙala ƙata ne. Kuma ba wani ɗan ƙala ƙata a duniya nan da ya sai ba da amsa akan wannan. Ƙur'ani ɗan ƙala ƙata ne, abin da Ƙur'ani ƙala ƙata ne a wato ainihin irin fahimta yan Kala Kato. Ya aka yi Ƙur'ani ya zama Kala Kato? Yo ai Ƙur'ani ya fi hadisai ma zama Kala Kato, wannan Musa bin na Alƙur'ani. Saboda yanzu liman ya gama yi mana sallah, da wace riwaya liman ya abin da ya karatu? Riwaya Hafsu ko? Shi Hafsun nan annabi ne? Ƙato ne ko ba ƙato bane ba? Ƙato ne. Shi wancan mai taɓaɓɓen ƙwaƙwalwar masu sukatul kazzabi na dutsen ma ba yana karanta Ƙur'ani ba? Da wace ruwa yake karanta Ƙur'ani? Riwayatu Warsh an Nafi'in. Shi Warshin nan annabi ne? Ƙato ne, ƙato ne. Don haka duk ɗan ƙalaƙata a duniya yanzu, idan har yana so mu yadda aƙidar shi gaskiya ce, to ya daina karatu da riwayar Hafsu ko riwayar Warshu, saboda da Hafsu da Warshi ƙatti ne. Ba su ba ma, malaman nasu ma ƙatti ne. Saboda Hafsu, Hafs abin in an ce za ka karanta bi riwayati Hafsu abin an Asim, shi Asim malamin Hafsu da Shu'uba, da Shu'uban da Hafsu da malamin su Asim duk ƙatti ne. Shi ma Warshu da abokin karatun shi Qalun, to malamin su Nafi'u, duk ƙatti ne gaba ɗaya su uku. To idan har zaka ce hadisai ƙato ya ruwaito su, to Qur'ani ma ƙato. Ka ji kai ma musa abin da kake karanta ma riwaya ce ta ƙato, gaba ki ɗayan shi ƙato ne ya ruwaito shi. Da haka duk wanda zai ƙaryata hadisan manzo Allah, to mara kunya ne kuma mahaukaci ne, ko mahaukata kaɗai zai gaya maganar su yadda ya yadda da Qur'ani amma bai yadda da hadisi ba. Wai saboda hadisai ƙato ƙatti ne suka ruwaito, Qur'ani kuma wai ya yadda da shi, alhali kuma Qur'ani shi ma ƙatti ne suka ruwaito shi. To bara ya kai ɗan ƙalaƙato, daga yau idan har kana so mu yadda da cewa kai ɗan ƙalaƙata ne na gaske, ba shegen ɗan ƙalaƙata ba, ba fitsararren ɗan ƙalaƙata ba, daga yau ka watsar da ƙur'ani da ke hannunka, ka ɗauko mana Mushaful Muhammadi, musabi wanda Annabi Muhammad ya rubuta, ka ɗauko ka rinka karantawa. Miyagu suna wazi, har wazin ƙasa suke, su hannun bari suke irin na Izala. Za ga san hau kowa an ɗora Ƙur'ani, wai ai za mu yi wa'azin Ƙur'ani, sai su buɗe Ƙur'anin. Wannan Ƙur'anin ƙato ne ya rubuta shi. Ku faɗi min wani Ƙur'ani a Najeriya kaf wanda ba ƙato ya rubuta shi ba. Ku faɗi min wannan, ba riwayar Ƙur'ani, mushafin nake magana yanzu. Ku faɗi min wani littafi rubutu na Ƙur'ani wanda ba ƙato ya rubuta shi ba. Masu karatu da Warshu a allo, wa yake rubuta Ƙur'ani a allo? Ƙato ne ko ba ƙato bane ba? Ƙatti ne ke rubuta. Su wa yake rubutun nan a jikin takarda su rubuta Ƙur'ani da riwayar Warsh, ko in ce ma Warash, wanda mabiya karatun Allah ya tsine mai albarka ma. Karatun su masu sukatul kazzabi ba karatu bane, iya shege ne kawai. Na faɗi wannan magana da yawa, wasu suna ganin wai an yi zafi, ai akwai wasu ahlus sunna da su ma shi suke. A dan kana ahlus sunna ba za ka gyara ba? A Qur'ani, duk a riwayoyin Alqur'ani ba riwayar Warash, babu ita. Eh, ba Warash. Wani an taɓa yanke iya wannan magana ta aka yada, ba irin zagin da ban sha ba. Wasu ma a kira na waya, "Malam, ka ce ba riwayar Warash." In ce, "Eh, ba riwayar Warash." "Wallahi kai tsinanne ne, ƙarya kake." In ce, "To wallahi dai ba riwayar Warash, amma dai na sa akwai riwayatu Warsh an Nafi'in, na san ta riwayatu Warsh." Shi kuma akwai mace tsakanin Warsh da Warash. Shi Warsh zaka ji bambance bambacen, wato sun sha bamban da irin abin da su masu katul kazzabi suke. Ba Qur'ani suke karanta ba, iya shegen su kawai suke. Bari an baku misali. Zaka ji dan Kalakata ya zo yana karanta Qur'ani wai da Warash, ya zo yana sabbi isma rabbika la'ali alladhi khalaqa fasawwi wallazi qaddara fahade wallazi akhraja mar'i.
Ƙarya ne, ba Qur'ani ba ne wanda suke karanta. In dai Warshi ne, wannan ikhtilati ne, sun haɗa Warshi da kuma wata ƙira'a ce ta daban, saboda Warshi bai yin imala a irin wa'annan gurin, bai yi taqlil yake yi. Akwai maji tsakanin imala da taqlil. Warshi yanda yake cewa sabbi isma rabbika la'ala, la'ala yake cewa la bale bala, taqlil yake. Alladhi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada, wallazi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'a nahwa. Amma kana nahwa, wani ma idan iskancin nashi ya kai iskanci, yana so ya zagi Allah, sai ga ya zauna sabbi hisma rabbika la'aliya allazi khalaqa fasawwiya wallazi qaddara fahadiya wallazi akala jal mar'iya faja'alahu gusa'an nahawiya. Wannan iskanci ne, ba Qur'ani ba. Wallahi ba karatun Qur'ani ba ne. Wai da wannan shirman shine suke zuwa suna cewa mu ne 'yan Qur'ani, mu ne muke. Wannan ai ba Qur'ani kuke karanta ba, zagin Allah kuke yi. Sai ma inda Allah ya ce zai ce wallahi Allah ba za ka yi ba. Allah ya ce la tarawunnal jahim, wallahi sai kun ga wutar jahannama. Ba ga Allah ya ce ba? Su ga sai la tarawunnal jahim, ai ba za ku ga wuta ba. Cewa suke ba za ku, Allah ya ce za a yi, su ce ba za a yi ba. Thumma la tarawunnaha thumma la tus'alunna yawma, ba za a tambaye ku ba. Ba haka suke cewa ba? Da haka Allah zai ce za a yi, su kuma su ce ba za a yi ba. Kaga wannan ya nuna me? Ya nuna wato ainihin Qur'ani ma da suke tutiya ƙarya suke, ba ma Qur'ani suke karanta ba. To sallamna jadalan, karatun Qur'ani suke, a bashi ma mun sallama Qur'ani ne. Sai mu ce shi wannan Warshi din da kuke karantawa, ku kawo mana wace aya ce ta ce wannan Qur'anin naku shine Qur'anin Allah. A wace aya aka faɗi wannan? Suwa suka ruwaito? Wa'inda suka ruwaito hadisai su suka ruwaito Alqur'ani. Wannan ka je ka faɗi da ihu, ka faɗi da murya ka mai ƙarfi, duk duniya ta ji. Waɗanda suka kawo mana hadisai su ne suka kawo ƙur'ani. Ko bara in faɗi wata magana kowa ya riƙe ta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abin da ya bayyana mana falala Alƙur'ani da ƙima Alƙur'ani da daraja Alƙur'ani irin hadisan Annabi Muhammadu. Idan ka shiga kai ko Ƙur'anin karan kanshi bai bayyana falalar shi da darajar shi irin yadda hadisai suka bayyana falalar shi da darajar shi ba. Hadisan manzon Allah sun kai makura wajen bayyana falalar me? Falalar Alƙur'ani da darajar shi. Shi yasa mu da kaga muna girmama Alƙur'ani, muna mutunta shi, muna daraja shi, a hadisi ne muka ga Annabi ya faɗi matsayin shi. A hadisai ne Annabi ya faɗi mana daraja da kima da matsayi na Alƙur'ani. Kuma ƙarya ne, ba wani wanda ya san wani abu da ake ce ma Alƙur'ani face ta ƙarƙashin hadisi ya san Alƙur'ani. Ta ƙarƙashin hadisi ya san abin da ake ce ma Alƙur'ani. Kai bara man ga ƙara tabbatar muku don gane wancan ƙalaƙatan mahaukata ne. Ba na gaya muku cewa yanda suka ce hadisai ƙatti suka ruwaito su ba, Ƙur'ani ma ƙatti suka ruwaito shi? To bara ku ji. Da wa'inda suka ruwaito hadisai da wa'inda suka ruwaito Ƙur'ani duk kusan zamani ɗaya suka yi, wasu ma wasu girme su. Eh, wasu ma wasu girme su. Kila ba gane me nake nufi ba. Imamu Hafs da muke karatu nan, mafi yawa muna karatu da riwayatu me? Riwayatu Hafs. Hafsu yaushe aka haife shi? An haife shi hijira na da shekara, wato an haife shi hijira na da shekara 90. Hijira na da shekara 90 a duniya. Bayan shekara 90 da hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka haifi wa Imamu Hafs. Shekara nawa? 90. To Imamu na Malik an haife shi hijira na da shekara nawa? 93. Shekara nawa Imamu Hafs ya bashi? Shekara 3. Shekara 3 kawai ya bashi. Kenan kai dan Kalakata, musamman masu katul kazzabi da kake aibanta Muwatta ta Imamu na Malik, kana aibanta Imamu na Malik, kana cewa ai Maliku ne kaza waye haka, na ce mai kato, kana aibanta shi. To shi Hafsin da ya ruwaito riwaya Hafsu da muke karatu da ita, shekara 3 kaɗai ya ba Imam Malik. Da Allah, wanda ya baka shekara 3, akwai wani abin da zai fi ka sani a duniya wanda kai ba za ka san shi ba? Yau ai duk tare kuka taso kenan, sannin juna ne. To ba na ake tsiya ba.
Inda ake tsaye shine sai ka zo riwaya da shi ma Sukatul Kazzabi yake karatu da ita. Warshu, shi Warshu a haife shi hijira na da shekara 110. Ɗari da nawa? Da goma. Kenan Imamu Malik ɗin da masu Katul Kazzabi yake zagi ya ba Warshi shekara nawa a duniya? Shekara 17. Shekara 17 ya bashi. Yanzu Malikun da kake zagi kana cewa baka yarda da abin da ya ruwaito a Muwatta ba, to ya ba Warshin kada kake karatun Qur'ani da riwayar Warshi ya ba shi shekara nawa? Ya ba shi shekara wato ainihin 17. To sai ya zo kan Imam Bukhari. Ayo ne Bukhari, Bukhari, Bukhari. Shi kan shi Imam Bukhari sun yi rayuwa da Imamu abin da shi abin Warshu, sun yi zamani ɗaya. Warshi ya girme shi ƙwarai da gaske, amma dai duk da ya girme shi, amma dai sun yi rayuwa tare, sun yi rayuwa tare. Saboda idan ka kalli shekarun da wato shi Warshu bai mutu ba sai da aka haifi Imamu Bukhari. To in ba ɗan iskan gari ba, ta yaya mutanen nan sun zo tare? Wa'innan sun ruwaito Qur'ani, wa'innan sun ruwaito hadisai, wai kuma ka zo ka ce ka ɗauki wanda ya ruwaito Qur'anin, amma shi wanda ya ruwaito hadisi ƙarya yake. A'a, dala ina ka samu wannan damar? Anna laka haza, ina ka samu wannan damar? To daga wannan ya ku bayan Allah za ku gane cewa ƴan ƙalaƙato ba masu da hankali. Wannan na yi share fage ne, bara mu je kan karatun jana'izar ƙalaƙatan. Wannan share fage ne ɗan ƙalaƙata a duniya kaf. Idan ka zo ka samu ɗan ƙalaƙato, abin da ya sa ta ce share fage ne, ai kun ta yanzu ba kawo aya ba, ko kwalar maka ka kawo aya kenan ba har karatu ba. Dama ni karatu na ƴan ƙalaƙata ayoyi ne kawai, ba magana hadisai. Ayoyi mu ma Qur'anin zalla kawai muke musu, sai mu musu raddi da shi. To yanzu an fara karatu. Idan ka samu ɗan ƙalaƙato ka ce kai ɗan ƙalaƙato, ya ce na'am, muna da tambaya. To me tambaya ku? Ka ce wai kada a bi hadisi. Da Allah wace aya ce a Qur'ani ta fi nuna maka cewa ka abu komai in ba Qur'ani ba? Duk inda ka samu ɗan ƙalaƙata zai ce ma ai ayar da ya fi kafa hujja da ita wajen cewa wai Qur'ani kaɗai za a banda hadisai, ita ce zai ɗauko ma farkon Suratul Araf. Allah rama karanto.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Araf.
ألف لام ميم صاد.
Haka ayat take kuma Sukatul Kazzabi so ba.
تلك آيات الكتاب المبين.
A'a, ba haka ayat take ba. Alif lam mim sad sai me?
كتاب
Na yadda da wannan. Ci gaba, ci gaba.
أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
To ka zo inda suke makalewa, me suke cewa? Allah ya ce
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
qalila Duk duniya dan kalaka ta bai da wata aya da yake kafa hujja da ita wajen yadda wajen wai Qur'ani kadai za a bi banda hadisai in ba wannan ayar ba. Allah ya ce alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Shi wannan Qur'ani wani littafi ne da unzila ilayka, aka saukar da shi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad. Fala yakun fi sadrika harajun min, kada ya zamanto a cikin kirjinka kana da wani kunci game da Alqur'ani, litunzira bi, dan kai wa'azi da shi. Wa dhikra lil mu'minin, kuma Qur'ani tunatarwa ne gawa ga masu imani. Sai Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukan muku daga ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kakku kuskura ku bi wasu waliyai koma bayan me? Koma bayan wannan Qur'anin da aka sauka muku. To ni in na ga dama ina so in raina ma dan Kalakato masu katul kazabi da mabiyan shi wa yau a wannan ayar, sai in ce ayar ma ba Qur'ani take nufi ba. Eh, in na ga dama sai in ce ban yadda Qur'ani ma take nufi ba. Ha, to ku ji Allah ya ce kitabun unzila ilaika, wannan wani littafi ne aka saukar zuwa gare ka. To an gama, fala yakun fi sadrika harajun min, an gama.
Sai Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaykum, abinda aka saukan muku daga Ubangijinku. A to, abinda aka saukan muku daga Ubangijinku, ai ma aka ce, ai tunda an riga an ce kitabun unzila ilayka, an faɗi sunan shi ko ba faɗi ba? To a ƙa'idar ƙwarewa, kowa ya san ƙwarewa ta kowane yare, in ka faɗi sunan abu sau ɗaya to ka gama da shi. Yanzu sai dai ka rinka amfani da me? Da lamiri kawai. Ba a da buƙatar in Ƙur'ani ake nufi, in Allah ya tashi sai ce ittabi'uhu wa la tattabi'u min dunihi awliya, ba shi kenan ba? To me ka sai ya ce ma ba an ce kitabun unzila ilayka ba? An faɗi kitabun, an ce unzila, ana da buƙatar sai an ƙara maimaita ittabi'u ma unzila? A tsarin Qur'ani bai yi. Mafi yawa idan Allah ya ambaci Qur'ani a abin Allah rama a Qur'ani, to za ga duk sauran bayanan da za su biyo to da ha'ud damir, da ha'ud damir da ita ake amfani. Misali, Allah ta'ala ya faɗi wa hadha kitabun cikin suratul an'am.
وهذا كتاب
Wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun fattabi'uhu. Ko ba haka Allah ya ce ba? Sai ya ce fattabi'uhu, kaga sai ka ha'ud damir. Wannan a Qur'ani suna nan da yawa, duk inda ka je, inda muna da isasshen lokaci da inda wara baku misalai, za ku ji duk inda Allah ya magana Qur'ani sai ka ji in ya tashi zai yi magana game da littafin sai ka ji ya ce hu. To nan ma tunda an ce kitabun unzila ilayka, an yi magana sai a ce ittabi'uhu wa la tattabi'u min duni, ba shi kenan ba? To kun ji hanyar da na biyo na ce ban yi da Qur'ani yake ni ba ko? Inda ga dama wanda ce a fahimtar dan Kalakata da Qur'ani, in na Kalakata ya ce to ai wannan magana kace fahimta kace, sai ce a ni Qur'anin ya nuna min ba dole Qur'anin ake nufi ba. Eh, ai Allah cewa ittabi'u ku bi ma unzila ilaikum, dukkanin abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. A ma a ka'ida, wannan ka'ida ce usuliyya, ka'ida ce ta malamai na usul, cewa duk inda ma ta zo tufidul umum. Wannan duk wanda ya karanta qaidul fiqhiyya ya san cewa malamai suna cewa kaza kaman wa ma tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fasma'a. Da man da ma in suka zo a jinsi to suna nuna gamewa duk wannan abin. Da haka da Allah ya ce ma unzila, duk abin da Allah ya saukar, Allah ya ce mu bi duk abin da Allah ya saukar. To in ga dama sai in ce ba Qur'ani ma ake nufi ba, ai abubuwan da Allah ya sauka a Qur'ani suna da yawa. Allah ramma kawo mana wani abin da Allah ya ce ya sauka ba Qur'ani. Ha, a Qur'ani ga yana kana ji abin da MC har yana taimako maka. Kawo mana Qur'ani inda Allah ya ce ya sauka da wani abin da ba Qur'anin ba.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا.
Ai a cikin wannan ayi ba ai magana fa anzalna ba, ba ai magana wannan abu ba. A cikin wannan ya kawo mana aya cikin suratul muzammil. To babu inda aka ce an saukar. A to ku taimaka mai.
وأنزلنا من السماء ماء سجاجا.
A'a, to ba rasa shi ma ya ƙara ayo, sai ya hada da ayat suratul furqan, sai ya hada ta da ayat suratul nabai. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, wannan a cikin suratul furqan Allah ya ce mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. To ita kuma nan sajjadan da abin nan barisa ya kawo shine suratul nabai, wa anzalna minal bu'sirati take ma'an sajjada. Allah ya ce mun saukar da ruwa. To Allah ya ce ya saukar da ruwa. To nan kuma ya ce duk abin da aka sauka muku, in na ga dama na ce ruwa Allah yake nihi mu ba za kare ta ne. Ai Allah ya ce ma unzila. Allah rama. To in na ga dama sai in ce ruwa ake nufi. Dan kalaka ce ya zai da ni kai. In na ga dama sai ce oh na ma tuno boshiyo na da Qur'ani zai na ma tuno a nan wajen ba ruwa ake nufi ba. Allah rama, ba ruwa ake nufi ba. Ka san me zan ce ana nufi? Sai ce abin da ake nufi bakin ƙarhi ake nufi. Suratul hadid, laqad arsalna rusulana.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Sikeli da bakin ƙarfe. Ya magana karfewa?
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد.
To ya isa alarama. Kun ga Allah ya ce wa anzalna ma'ahumul kitaba, manzanni mun saukar tare da su, mun saukar masa da littafi, wal mizana, da sikeli. Sannan sai ya ce wa anzalna al hadida, ko mun saukar da bakin ƙarfe. Idan na ga dama na ce kai abin da Allah yake ni mu je mu ɗauki bindigu mu ta yawo da su. In na ga dama na ce abin da Allah yake ni, ka isa ƙaryata ni? Allah ne ya ce wa anzalna al hadida kuma fihi ba'sun shadidun. Yanzu aka samu wancan abin da jahilai, wancan yan abin yan ya ake ce musu, wancan kidnapping din can, bandits, in suka zo suka ba hujja da wannan ayar, za mu zo kan wannan matsalar. Sai na zo wajen yayi shubha shi. Kun san ɗazu ya jeho wata shubha, ya ce wai duk inda kuka ga ana ta'addanci a duniyar nan, wai wa'innan yan Ahlus sunna masu cewa su Ahlus sunna ne, wai su ne yan ta'adda. Ƙarya ne. Ai duk wanda yake bin sunna ba ta'addanci a cikin ta. Ai ka'ida in kana so ga girɗe ɗan ta'adda, to samu ɗan Qur'ani zalla. Saboda ai in ka bi Qur'ani gaba ɗaya, in dai baka ɗauki fassarar hadisai ba, to ina tabbatar maka dole zaka zama ɗan ta'addan ne in dai Qur'anin zalla ka bi. Amma in ka bi fassarar da aka saukan ma manzo Allah Qur'ani, aka ce fassara ko mai fassara, to a lokacin ne zaka fahimci Qur'ani lafiya ya fassara. Yanzu gashi Allah ya ce wa anzalna al-hadida, mun saukar da bakin ƙarfe. A in ka je fulanin daji, wa'incan barayin nake magana da tattun, in sun tashi me suke cewa? A na sayo ƙarfe, mun kama wani ƙarfe. In suka ce ƙarfe, me suke nufi? Bindiga. To Allah ya ce, to bindiga ba ƙarfe bace ba? Allah ya ce mun saukar da ƙarfe, a cikin shi akwai ba'asun shadidun, akwai yaƙi mai tsanani, kuma akwai amfani ga mutane. Idan ɗan bindiga ya kafa wannan hujja da wannan aya, ya ce to Allah ya ce ittabi'u, ko bindiga, ku yi ta yawo da bindiga, ya za ka yi kai magani shi? Dan Kala Kato kai Allah rama, ina ga dama sai in ce duk ba masu Allah yake nufi ba da ya ce ma unzila, ai ba wannan kadai sauka ba. A Suratul Araf, ita Suratul Araf da ta ce ittabi'u ma unzila, to a can gaba sai Allah ya ce ya bani Adama qad anzalna alaikum libasa.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Na'am.
ولباس التقوى ذلك خير.
Allah ya ce ya ku yayan Adam, qad anzalna alaikum libasa, haƙiƙa mun saukan muku da tufafi, yuwari sau'atikum, wanda zai lulluɓe muku al'auraku. To dan Kalakato, dan Kalakato ya zama arni. Ko a wannan aya kare muka zama dan Kalakato kafiri ne, ya saba mu Qur'ani. Su a wajen su kasan duk wanda ya saba mu Qur'ani sun ce arni ne. To yanzu ga dan Kalakato ya saba mu Qur'ani. Allah ya ce ya ku yan Adam, mu ne muka saukan muku da tufafi. Amma a haka wani dan Kalakata mara kunya dan duniya za a ga shi yana layi, ana gobe sallah yana layi wajen tela, ko ba haka ba? Shi kuma Allah ya ce anzalna, sauka muku muka daga sama. Ban sani ba ko a nan Bauchi, tsakani da Allah, kun taba jin an yi ruwan riguna daga sama, shaddoji da yadudduka? To Allah ya ce kada anzalna alaikum libasan, mun sauka muku da tufafi. Dan Kalakato ya kai kenan muka bi fassarar dan Kalakata a nan sai mu karyata Qur'ani. Allah ya ce ya saukar da tufafi, mu ko mu ta waje inda Allah ya je wata gizna ba daga sama, ba ta waje ba, ba mu ta waje ba. Sai ya ce warishan, haka da kayan kwalliya Allah ya ce mun sauka muku. An sauka kayan kwalliya. Amma ka za ga wata ya kala katuwa ita ma ta je bakin kasuwa ko bakin asibiti, ta je ta ce da Allah a bani hoda bayo kiliya nake so a bani. Ke kala katuwa baki da Allah ya ce kayan kwalliya ma daga sama ba yake saukar da su. Sai ce wa libasu taqwa zalika khair, amma tufafi na tsoron Allah shi fa alheri. Akwai kira da ake karanta da wa libasat taqwa, atafi ne akan wato libasan kenan. Wa libasat taqwa, haka mun sauka muku da tufafin da zai kare ku daga sanyi ko ya kare ku daga ruwa. Dan Allah bawa Allah, ina kuka taba ganin wani dan kalakato ya je ya jira Allah ya sauko mai da suwaita daga sama? Suwaita ba kasuwa muke zuwa muna siya ba, wanda za ta kare mu daga sanyi? To Allah ya ce daga sama yake saukar da su. Wai kun fahimci cewa idan muka biya mai yan Kalakata, kun fahimci inda za mu je? Qur'anin ma gaba ɗaya sai mun kowa mana ganin ba gaskiya ba ne ba. Amma mu duk wannan abin da ka tuna kawo, inda kan bayanin muke, zan ɗauko ma wata aya ko wani hadisi, zan ɗauko ma hadisai ko kuma wasu athar na sahabbai da annabi ya fassara ko a gaban su ko shi da kanshi ya fassara din, kuma aka ruwaito ga fassarar da ake nufi da wannan ayoyi. Amma dan Kalakata ba zai iya ba. To wannan ina so in nuna ma dan Kalakata da yake cewa ma unzila ilaikum Qur'ani ake nufi, to in ga dama sai in ce ba Qur'anin ba ne. Sai Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku kuskura ku bi koma bayan Qur'ani ku riƙe su masoya. Koma bayan Qur'ani kar ku riƙe komai. To yanzu wannan aya da tace ka abu wani abin da ba Qur'ani ba, alarama Ita ma wannan ayar a fahimtar ɗan ƙalakata, ayoyi da yawa a Qur'ani sun ƙaryata ta. Ayoyi da yawa sun ƙaryata ta. Allah ya ce banda Qur'ani kan mu komai. To amma sai gashi kuma a Qur'anin wata aya ta warware wannan. Allah ya ce a cikin suratul, kai ba ma yi mun je ba, a suratul Araf din Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي.
Nabiyul ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, sai ya ce wattabi'uhu. Allah ya ce ku bi annabi Muhammad. Nan Qur'ani ya ce wala tattabi'u min dunihi, kan ku bi ko ba bayan Qur'ani. A sura kuma ba a je wata sura ba sai ya ce wattabi'uhu, ku bi annabi Muhammadu. To dan ƙara gata ya zai, Qur'ani ya ce kan mu bi wani abin da ba Qur'anin ba, amma kuma a cikin surar da aka yi wannan hanin kuma ana aka ce ko ku bi annabi Muhammadu. To yanzu an samu tuka da rora. Yi, an samu tuka da rora. Kai, akwai inda Qur'anin ma ya nuna mana abu wasu wanda ba annabi ba, annabi ba. Nan gila da an yi magana sai dan kalaka ta ce ai annabi ake nabi annabi. To alarma je ka cikin suratul Ghafir, wa qala alladhi amana.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wa qala alladhi amana, wanda ya imani ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, ku bi ni. Qur'ani ya ce ka abu kowa, amma kuma gashi nan har yana wato yana ƙara shajja a wasu sabu wani wanda ba kuma Qur'ani ba. Dan ma gane cewa ba annabi ba ne, ba kowa ba ne ba, shi yasa sai kafin can aka ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna. Shaji cikin iyalan fir'auna ne, cikin mutanen fir'auna ne. To ya za ya nan? Kai, akwai inda ma aka ce ba Qur'anin kare aka ce ruwa. A cikin da ita kanta a cikin suratul Zumar Allah ya ce fa bashir ibad.
فبشر عباد.
Suwaye?
الذين يتبعون الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Yastami'una alqawla. Bata ture ko shi da ne.
أولئك الذين هداهم الله.
In yan kalaka ta sun ce ba su da hankali, gaskiya suka faɗi? To ba san sa. Wa ulaika hum
وأولئك هم المهتدون.
Hum ulul albab. Kai alarma bar kai yan kalaka ta abin saraina saraina mu. Dole sai ana kula sosai. Allah ya ce allazina sune waɗanda yastami'una alqawla, suke jin zance, ko ma wani irin zance ne, sai aka kawo al, ko ba haka ba? Ita al ya ku bai Allah, duk wanda ya karanci shi ma usul, ya karanci qawaid na fiqh, ya san ita al idan ta zo ita ma tufidul umum. Wa al tufidu ba umum take ba, duk inda ka ji al ita ma tufidul umum. Sai Allah ya ce allazina yastami'una alqawla, bayin nan na da nace ai ma albishir, su ne waɗanda suke jin kowane irin zance, in sun tayi fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawu, mafi kyawun zance. Da wannan aya ne wasu malamai suka kafa hujja akan ya halatta a ji waƙa. Ya halatta a ji kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, irin su Imam al-Ghazali, irin su Ibn Hazm az-Zahiri mai mazhabar Zahiriya, wanda wasu abin wasu yin suka riƙe wani abin na Zahiriya, ai ta bala'i, ai ta rigima, su suna ganin dole shine kadai magana Allah ko magana Annabi Muhammad. To Ibn Hazm az-Zahiri yana cikin wanda suke ganin cewa ya halatta a ji waƙa. Da aka ce mai hujja kai ce ga na Allah ya ce allazina yastami'una alqawla, kowane irin zance Allah ya ce aji, waƙa ma kuma alqawl ce. Saboda can Allah ya ce wa ma abuna a cikin suratul Qalam, wa ma huwa biqawli sha'ir. Kaga biqawli sha'ir, abuna shi'ir kenan, alqawl ce, waƙa ce, abuna magana ce. To Ibnu Hazm, shi yasa Ibnu Hazm gashi hanshakin malami wanda duniya ta san da shi, amma ina ga ma haka nan wani lokacin kawai zai zo majalisi, mamadin ai karatu ba, ɗalibai sun zo za a karantar da su fiqhu ko tafsiri ko waye, sai ce yau waƙa kawai za a yi, sai nemo ƴan mata ya ce kai ku ta mana kaɗe kaɗe, su zo su yi ta murguɗe murguɗe suna abin ana kaɗe kaɗe suna shaƙatawa. Ai Allah ya ce allazina yastami'una alqawla da sauran abin. Amma dai wannan fahimtar tasu ba gaskiya bace, ba daidai bace, kuskure shi. To amma Allah ya ce fa yattabi'una, sai su bi. Kenan yanzu ga aya ta ce abu wani abin da ba Qur'ani ba. Kai nan galakatu ka ce wannan wai dole Qur'ani kadai za bi. To yanzu a Qur'ani, a wannan takardar ba da gaske take ba. Yanzu gashi a Qur'anin an ce abu wani abin da ba Qur'ani ba. To da wannan za ku gane yan kalakato shirme suke, ba addini. Qur'anin ma ƙarya suke, ko dai jahilai ne ba san Qur'anin ba, ko kuma sun raina mutane wayo. Domin ai mu Qur'ani shine ya nuna mana banda ba Qur'ani ne kadai ilimi ba ya ku bayan Allah. Shi Qur'anin ya nuna abu wani abin da ba Qur'ani ba. Duk annabawan da Allah ya aiko, Bayan Qur'ani, Qur'anin ya nuna mana bayan littattafan da Allah ya aiko su da shi, to kuma yana aiko su da wani abin da ba Qur'anin ba. Misali, sai ka jira cewa laqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata. A ka ji alkitaba wal hukma, kai daga ji alhukum, kuma sai aka ce wan nubuwa. Me ake da alhukum? Wannan ya nuna ba littafin kaɗai ba ne ba. Misali, Annabi Sulaiman wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Anbiya. Sai ce fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Sulaiman abin da Annabi Dawuda. Annabi Dawuda an bashi littafi ko ba bashi ba? Me littafin Annabi Dawuda? Zabura. Amma aka kawo mai hukunci, yayi hukuncin daidai ko kuskure? Ba daidai ko abin hukuncin ba. Waye Allah ya fahimtar da daidai? Annabi Sulaiman. Shi Annabi Sulaiman da aka fahimtar da shi daidai, shi ma Zabura ce. Kaga jahilin dan kalaka ta ko? Ga Allah kara ya ce fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman. Ashe wannan ya nuna banda littafin da Allah yake aiko annabawa, to akwai wani abin da yake hada musu da shi, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗa: ala la ulfiyanna ahadukum muttaki'an ala arikati yati amrun min amri fa yaqulu ma wajadna fi kitabillahi akhadna wa ma lam najid tarakna, ala wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a. Annabi ya ce an kusa wani mutum yana kishin gida a gare shi ko a kujerar shi, wani umarni zai zo masa a ce annabi ya ce, annabi ya hana, annabi ya ce, sai ga yana cewa kai da Allah muke littafin Allah ya ishe mu, abin da muka samu fama wajadna fi halalin istahlalna. Duk abin da ka samu a Qur'ani ya ce halal ne, mu za mu yadda halal ne. Duk abin da muka samu Qur'ani ya ce haram ne, za mu yadda haram ne. Amma mu banda Qur'ani ba za mu komai ba. Annabi ya ce ala, ku saurara, wa inni lallaini utitul qur'ana, an bani Qur'ani, wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacin Qur'anin aka hada mu abu bi aka ban Qur'ani da hadisai. Wannan na dan shigo da karatun mu Ahlus sunna ne musulmai. Za mu ci gaba da karatun yan kalaka ta arna. Da haka yanzu gashi kai tsaye Allah ya ce fa fahamna Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman. Ayar ta nuna ashe banda littafin da Allah yake baiwa annabawa, ashe ana ba su wani wata fahimta, wani ilimi na daban da wata fahimta ta daban. To wannan fahimtar ita ce maganar Annabi Sulaiman wanda ya amfani da ita ya hukunci. Hukuncin ba ai da baki yayi shi ko kenan wani abu ne na daban wanda ba littafin da ya samu wannan abin na wato ainihin Zabura. In ma ba su gane ba, Allah rama kawo masa a cikin Suratul Ahqaf, ituni bi kitabi.
ايتوني بكتاب من قبل أو أثارة.
Ya isa. Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da wani littafi da ya zo kafin wannan alqur'anin, wani littafi, au atharatin, ko wani gurabu, min ilimin, na ilimi. Kai baka san cewa banda littafin da Allah yake aikowa ba akwai gurabu na ilimi? Kai baka san da wannan karatun ba, dan Kalakato? In ma banda ya mai da mutane lalatatu. Ga Qur'ani ya ce bi kitabin, wani littafi da Allah ya saukar, au atharatin min ilmi, ko wani gurabu na ilimi, gurabu na ilimi. Ashe zaka iya fahimtar wani abu littafin da aka turo ka kai annabi daban, kai kuma abin da zaka yi mutane bayani kuma daban. Da wannan ne zaka ji yan rainin wayo, yan Kalakato, ana ta tambaye, sai wani ya kira ya ce ta ana rama mu je gaba. Shi wannan masu katul kazabi dan jahata ta ana rama mu je gaba, tambaya ce, sai a ɗauka ɗilin, hello, da wa muke magana? Ya ce wane ne daga gari kaza. To me tambaya ka? Tambaya ta shine kaza. A'a, ban gane tambaya shine kaza ba. Oce kai duk an ma tambaya, shi kuma annabi ba a mai tambaya ba. Kallo na karatun. Shi dan Kalakato mara kunya an mai tambaya, amma annabi ne ba a mai tambaya ba, saboda ya rena manzon Allah wayo, ko kuma shi yayi manzon Allah ilimi, shi yasa zai bayani. Shi ko annabi da yake bai da ilimi a fahimta shi, da aka zo annabi sai ya tasa Qur'ani, sai ya ce masabai alhamdulillahi rabbil alamin, sabai sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce arrahmanir rahim. Iya abin da annabi kadai yake nan. Kai dan kalaka ta kai ba mawakaci ba ne ba kuwa. Ta yi hankali zai ɗauki wannan? Akwai dalilai da yawa da suka tabbatar da wato anin me ake ce ma hadisai, da kuma yadda Qur'ani bai isa ya wadatu da hadisai ba, kamar yadda Sheikh Allama Nasiruddin Albani ya littafi Manzilatu Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an, matsayin hadisai a musulunci da kuma bayanin cewa Qur'an mutum ba zai taɓa wadatuwa da hadisai bai cewa shi ya wadatu da Qur'ani ba sai amfani bai yiwa. Dole baka yi saka zama musulmi ba sai ka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu je gaba ta ƙarshe, tuna na sai mun abin nan lokaci ya kusa. Shine Shubohi da 'yan Kalakata suke kawo a Qur'ani, abin a hadisai, wai suka ce to ai in hadisan nan gaskiya ne, ya za a rinka samun tufka da warwara a cikin hadisai? Ya za a rinka samun tufka da warwara? Shi yasa kwanan nan sai kuka ji shi yayi wata magana, sai ya ce alarama miƙo mun Buharin nan miƙo, ko ba haka ke cewa, ko alarama miƙo mun Muslim, ga Muslim nan miƙo, kun ga shi ne wannan tsiyar shine Muslim. La ilaha illallah. In ya tashi wani lokacin suna amfani da falsafa. Me falsafa da suke amfani da ita? Ko mahaukaci za su ruɗa. Wai sai ka ji sun ce faɗi mana a hadisi ina aka ce, ina aka ce, ina aka faɗi Buhari a musulunci, ko aka faɗi Muslim a Qur'ani, ko ina aka faɗi Muwatta. Wai dan kun kawo musu aya ta suratul Nahl, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, ko kawo musu wa ma anzalna ta suratul Nahl din, wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Ka kawo musu ai kaza kaza ga ya an ce nan manzon Allah ya bayani yayi wane ne ayoyin da suka magana akan wa dhkurna suratul Ahzab wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Mun kawo su a gurare da yawa nan ba sai mun maimaita ba. Sai ya ce to ina aka faɗi Bukhari, ina aka faɗi Muslim? Idan yayi ma wannan magana kai ma ya gada ya ga ce a to dan kalaka ta shikenan abin mai sauƙi ne. Wato kai yanzu a Qur'ani tunda ba a faɗi sunan Bukhari ko Muslim ko Muwatta ba, yanzu ba dama a aiki da su kenan. Zai ce eh. Sai ya ce to shi kanshi Qur'anin da aka yi magana, to sai ka kawo min ina aka ce wannan Qur'anin rubutacce da ke hannunka shine Qur'anin Allah, shine rubutacce wanda manzan Allah ya rubuta. Mu ma a kawo mana. Yanzu duk Qur'anin da muke amfani da su ai daga sama muka ga su koko. To a faɗi mana ta yaya aka yi, wace aya ce ta nuna wannan Qur'anin da gaske shine Annabi Muhammadu, a kawo mai. Kuma ina Qur'anin ma da Annabi ya rubuta, a kawo mana shi. Sai ya rinka cewa yayi ta kawo wannan shuba, sai ya rinka cewa ai abin nan ƴan ta'adda kamar yadda na ambata, wai in dai kai dan Qur'ani zalla ne ba za ka taɓa zama ɗan ta'adda ba. Sai ya ƙara da maƙotan shi sai ya ce haka kuma idan kai ɗan ɗariƙa ne ba za ka zama ɗan ta'adda ba. Kun gane karatun? Wato ƴan ɗariƙa ake so yanzu a wawuntar da hankalinsu, a wulaƙantar da tunaninsu. Asali a da duk wanda ya san ƴan ƙalaƙata a baya ya san sun fi tsanar ƴan ɗariƙa fiye da ƴan izala, sun fi tsanar ƴan ɗariƙa. Yadda ƴan ƙalaƙata a da suke raddi ma ƴan ɗariƙa ba su yi ma ƴan izala haka. Su zagi Shehu Tijjani, su zagi Shehu abin Tijjani, su zagi Inyasi, duk wannan karikitan tsiyar da 'yan Tijjaniya suka ɗauka babu kamar su a da, babu abin da 'yan ƙalaƙata ke zagi irin wannan. Da sun fi mu yi ma 'yan ɗariƙa raddi. Idan ka ji wani ɗan ƙalaƙata a da shekarun kusan 20 da suka wuce kan ɗan ƙalaƙata yana raddi ma 'yan ɗariƙa, to sai ka ɗauka ka ce wannan wani irin zazzafan ɗan izala ne, nan kuma ɗan ɗariƙa bana ɗan ƙalaƙata ne. To sai suka gane da wannan ba za su samu al'umma ba, ai duk da can ba su samu al'umma ba. To sai suka dawo da wani tunani yanzu, sai suka gane oh ashe ai in kana so ka abin ka ja mutane to ka mai da su wawaye sai ka bi su. Wannan siyasar Fir'auna ce. Siyasar wa? Fir'auna. A suratul Zukhruf Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fata'u. Sai da yawa wuntar da hankalinsu da tunaninsu, shi yasa ya koma suna biyayya. Dama haka da ƙa'ida take. Ko ku yanzu shugabanninku na Najeriya in suna so su raina ba sai sun mai da ku wawaye ba, kuna ta faɗa akan su, kuna ta gaza, su da sun haɗu da juna su runguma juna suna yi kun ga sa karkaru. In suka mai da ku wawaye, suka zo suka raba ku da mutanen kirki, suka raba ku da malaman ku, suka raba ku da duk wani mai kima da sarakunan ku da dattawa a unguwarku, shi kenan sai su ji damar yadda za su jewa ku nan su yi nan da ku su yi wasa da ku. To yanzu abin da 'yan tatsi ne suke ma 'yan ɗariƙa kenan. Sai ka jana wai yana cewa ai su 'yan ɗariƙa suna da ilimi, wai abin da ya ce, wai abin da ya sa yanzu 'yan izala, ai wa'annan 'yan ƙungiyar nan abin da ya sa yanzu kaga sun rasa yadda za su yi, shi yasa suka rasa yadda za su yi, so koma wajen 'yan ɗariƙa suna neman agajin su, saboda su ba su da ilimi, 'yan ɗariƙa ke da ilimi. Ka ji ɗan iska, wai 'yan ɗariƙa ke da ilimi shi to in 'yan ɗariƙa ke da ilimi dan me ka bar su? Ai ya ce ɗan ɗariƙa ne, ba ya ce a nan garin ya karatu ba nan Bauchi, ya ce a nan garin ya karatu a wajen shehi. To me yasa ka bar su tunda suke da ilimin? Me yasa baka zauna cikin su ba? Ya ci gaba da zama a ɗariƙa, me yasa ka bata? Tunda ka ce su ne masu ilimi, me yasa ka bata? Ka ci gaba da kwasa ilimi mana, ka ji ɗan duniya. To so suke su wawuntar da 'yan ɗariƙa. Yanzu aka ji abu ɗaya biyu ya yabi 'yan ɗariƙa, ya zage ahlus sunna, ya zage 'yan izala. Me dalili? Saboda ya ga mu ne kaɗai muka zai mai matsala, mu ne kaɗai yanzu ba yanda zai yi da mu.
Idan ɗan dariƙa ya taso zai ɗauko Jawahir Ma'ani, da ya ɗauko Jawahir Ma'ani zai fara ya ce to wannan ƙungiyar taka iskanci ce, ya ce ga nan kafirci, nan ma kafirci ne. Jawahir Ma'ani gashi an ce innal marrata alwahida min salati al-fatih lima ughliqa ta'dilu 6000 khatmatin min al-Qur'an al-azim. Zai ce wannan kafirci ne. Kaga ya san inda zai, ko kuma da ka abin ne ɗauko ma abin Yaqutatul Farida, ko ya ɗauko ma Durratul Qari, ko wani abin da maka mace haka, ko ya ɗauko ma Rimahu. To amma mu ya san bai ahlus sunna ba yanda zai da mu, ba yanda za su yi da mu. Shi yasa yanzu yake so ya mai da yan dariƙa wawaye su bi shi, wai sai a haɗa a yaƙen Izala, a yaƙen ahlus sunna. Bai san cewa wallahi sun makara. Ai malam ba malaman ba, mu mun ishe shi, mun ishe shi, bai da buƙatar mu, babu da buƙatar malamu sai su sa baki, mu mun ishe shi. Sai ce wai yanzu duk in kaga wani harka ta ta'addanci su wane ne? Yace ahlus sunna ne, ahlus sunna ne, saboda su ne a wannan hadisai ne ake kamo ta'addanci, ba a Qur'ani ba. To in ya ce aka sai in ce ƙarya kake dan Kalakato, ai a fahimta ka a Qur'ani ake samu ta'addanci. I a Qur'ani. Wannan zan haɗe da shubaha ta gaba sai su zama daidai wa daida. Na san dukkanin ku nan kun ji shi ai kwanan nan yana ƙaryata hadisin Annabi Muhammad, wai da Annabi ya ce man baddala dinahu faqatulu, ba kun ji ba? Duk wanda ya musanya addinin shi ku kashe shi. Da kuma hadisin umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. An umarce ni in ta yakan mutane har sai sun shaida babu mota bisa ga tantance sai wa? Sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah. Wai an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida da cewa babu mota da suka sai Allah. Wai wannan ai ta'addanci ne. Kuma sannan wannan hadisin ya ƙaryata ayar Qur'ani, sai aka ce wace aya ƙaryata? Sai masu katul kazabi ya ce ya ƙaryata la ikraha fid din, ko ba haka ba? Ayat suratul Baqara, Allah ya ce babu tilasti a cikin addini. To masu sukatul kazabi, ga amsar mu a nan wajen. Kafin ka ce wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayar, to ita wannan ayar ta la ikraha fid din, a irin fahimtar ka akwai ayoyin da suka ƙaryata ta kafin hadisi ya zo ya ƙaryata ta a Qur'ani, kuma ku da kanku sai kun yarda cewa sun ƙaryata ta. Aya ta ce babu tilasti a addini, haka ne ko? A wace sura aya take? Suratul Baqara. To ba sai mun je wata sura ba, a Baqara akwai aya da ta ƙaryata ta. A suratul Baqara Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah. Allah ya ce ku ta yaƙa su duk inda kuka kafirai, ku yaƙe su sai ya zamanto babu sauran wata shirka, addini gaba ɗaya ya koma na Allah. In dai addini bai zama na Allah ba ne ba, to kar ku daina yaƙa su, ku ta yaƙa su har sai addini gaba ɗaya ya zama na Allah ne. Dan Allah, wannan aya ta ƙaryata wacce ko bata ƙaryata ba a fahimtar dan Kalakato? Ta ƙaryata. Akwai shi irin ta ma a suratul Anfal, wa qatilu hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, shine ƙarar wanda babu shi a Baqara. Ba wannan kaɗai ce ta ƙaryata ayar ba. A suratul Baqara har ila yau Allah ya ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Allah ya ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku kakkashe kafirai duk inda kuka same su. Wannan aya a suratul Baqara ta ƙaryata wannan ko ba ta ƙaryata ba? Tunda Allah ya ce duk inda kuka same su ku kashe su. A fasarar dan Karaka ta yanzu wannan aya ta ƙaryata wacce. Ba wannan kaɗai ce ta ƙaryata ayar ba. A cikin suratul Tauba Allah ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Allah ya ce ku yaƙi mushrikai gabaki ɗaya kamar yadda suke yaƙa gaba ɗaya. Allah ya ce ku yaƙe su. Kai, wancan hadisin da ya ɗauko ma akwai aya da kai tsaye yanda hadisin ya faɗa ita ma aya haka ta faɗa. Amma da yake jahili ne bai san Qur'ani ba, matsiyaci, sai ya ce ai su ne suka san Qur'ani. To wannan hadisin umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, akwai ayat da ta zo irin haka a suratul Baqara. Abin suratul Tauba Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadi wa hum saghirun. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yi ta yaƙar waɗanda ba su imani da Allah. Duk wanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba, ba su haramta abin da Allah ya haramta, ba su haramta abin da manzo Allah ya haramta, ba sa yin addini na gaskiya, Allah ya ce ku yi ta yaƙar su. Me ya bambanci wannan ayat da wancan hadisin? To kafin ka ce wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayar, wa'annan ayoyin su suka ƙaryata. Akwai ayoyi da yawa da suka ƙaryata ayar.
Amma wannan ma'ana a fahimtar ɗan ƙalaƙato, na ga muku ni ilzami nake ma ɗan ƙalaƙato. Na zauna na fahimci idan wayannan mutanen muka bar su kawai haka nan, duk ayi da suka kawo sai dai mu bayani, mu sai ai bayanin ta bauka ne ba, ga yanda bayanin take, raina mu za su. Amma ba shi ba suke kawo mana ba a hadisai, to mu ma bara mu kawo musu shi ba a Qur'ani, ba yanda suka isa su warware ta. Mu na hadisi za mu yi warware su, ko wallahi ba su yi warware ta, ba ta warwarwa. To kaga daga baya dole su gane cewa abin ba dole sai an ba abin sun rufa maka kansa asiri. Mu muna da yadda za mu yi bayani a hadisai, su ko ba su yi bayanin wannan abin din ba. Sai ya ce abin da sai shubha ta bi da ya kawo, sai ya ce ya za a yi ɗan izala, ‘yan ƙungiya, haka yake cewa masu ƙaryar sunna, wa'ina ‘yan sunna ɗin nan da aka ƙirƙira, mutanen da suka zo suka ce iyayen annabi na wuta, iyayen annabi haka duba wai suna wuta. Ina ga kun ga kilif ɗin shi yana yawo, ya yi muƙabala da wani ahlus sunna, ya kawo ai ga wannan hadisin, da ƙarshe da ya kura wannan ahlus sunna, aka yi ta tabi ana yayi ana kabbara, masu katul kazzabi ya kura ahlus sunna. Na ce wannan da ya sami irin masu baki da ya gane kuran shi. Ya ce wai hadisan da suka ce iya ba ina so in kawo hadisan ba wai kuma mi bayani akan su ba, ni dan kalakatan kawai nake so in yi magani kawai a gurin. Ya ce wai hadisan sun karyata aya, to wannan shi ba nake so in magananta. Ya ce ai hadisan da suka ce iyayen manzo Allah suna wuta sun karyata ayar Qur'ani. Ya kawo ayoyi guda biyu, aka ce wata aya? Ya ce da ayar suratu Yasin, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Annabi dan kai wa'azi ga mutanen da ubanninsu ba a yi musu wa'azi ba. Sai kuma ya kawo aya ta biyu, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, suratul Isra. Ba mu kasance muna azaba ba har sai mun aiko da dan aike, sai mun aiko da manzo. Wannan ayoyin su ya kawo, wai wannan hadisin na iyayen manzo Allah ya karyata wa'annan ayoyin. Sai na sai a'a, masu katal kazzabi, ni inda waje na kazo, to kafin ka ce wannan ayoyin ya karyata, akwai ayoyin da suka karyata wa'annan ayoyin a fahimta ka, a fahimta dan kalaka ta yanzu. Wa'annan ayoyin da dan kalaka ta ya kawo, litunzira qauman ma unzira abahum, da wancan ayat ta suratul Isra, wa ma kunna mu'adhibina, to akwai ayoyin da suka karyata ita wa ma kunna mu'adhibina. In mun ga dama ma sai mu ce ƙarya kake dan kalaka to, ai ba wannan Allah yake nufi ba. Saboda ita aya, su ayoyi su yake su, ina kana so ka fahimce su, ka duba farkon su, ka kuma duba ƙarshen su. Ai ayan nan tana magana akan azaba ta duniya ne, irin azabar da Allah yake ma al'umma, ya darkake su, ya mai ya sa ai musu tsawa, ya aiko musu ruwan duwatsu, irin wannan azaba ake nufi. Shi yasa ma da Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula a Isra'i, a gaba sai ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, an nuhlika qaryatan ya ce amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alayya alqawlu fa dammarnaha tadmira. Kaga ita nan mun gama dammare shi ta damira ko? To ita wannan aya ba ma za mu magana akan ta ba, dan ga nan fa dammarnaha tadmira, shi ma masukatul kaza fa dammarnahu tadmira, mun gama da shi a nan wajen. In sai ita wannan aya ta suratu Yasin, Allah ya ce annabi mun aiko ka dan kai ma mutane wa'azi, mutanen da ubanninsu ba a yi musu wa'azi ba. Kaga kenan annabi Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen Makka, kuma sai al-Qur'ani ta ce ubanninsu ba a yi musu wa'azi ba. To kuma tunda ubanninsu ba, annabi ya iske iyayen shi, abin da ya iske iyayen shi da ransu, bai iske ba sanda ya zama annabi. To kuma ga aya ta ce ubanninsu, yanzu wa'inda annabi yake wa'azi, to ubanninsu ba a yi musu wa'azi ba. Sai ya ce ai wancan hadisan da suka ce iyayen manzo Allah suna wuta sun karyata wannan hadisin, ai sun karyata wannan ayar. Sai na ce a dan kalakatu, kafin wannan hadisin ya karyata ayoyin, ya karyata wannan ayar, to mu muna da ayoyin da suka karyata wannan ayar. Ayar ta ce litunzira qauman, dan kai wa'azi ka gargadantar da mutanen da ubanninsu ba a yi musu gargaɗi ba. Haka ayar ta ce ko? To ina da ayar da ta ce wannan ayar ƙarya take a fahimta dan kalakatu. A cikin suratul Fatir Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ya ce babu wata al'umma kaf a duniyar nan face sai da mai wa'azi ya zo mata. Ba wata al'umma ba ta face mai wa'azi ya zo mata. Kuma wannan kiratu fi siyaqin nafi aw an-nahyi ta'um, wannan ka'ida ce. Duk inda kira ta zo a siyaki na kora zance ko hani, tana ba da fa'idar gamewa. To Allah ya ce wa in min ummatin, ba wata al'umma a duniyan nan illa khala fiha nadhir, face mai gargaɗi sai da ya shuɗe mata ya zo cikin ta. Da Allah wannan ayat ta kare ta wacce fahimta dan kalaka ta ko ba ta kare ta ba? To ba wannan kaɗai ta kare ta ba. A cikin suratul Mu'minun Allah ya ce thumma arsalna rusulana tatra. Allah ya ce sai muka aiko ƴan aikenmu, manzanninmu, tattaran, a jere, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. To ya za Allah ya ce mun aiko ƴan aikenmu a jere, ka ce akwai wata al'umma da wai ita bata samu manzo ba? Wannan aya ta ƙaryata wannan aya ko ta ƙaryata ba? A bai ta ɗan ƙalƙatu. Allah ya ce mun aiko ƴan aikenmu a jere. Kai, ba wannan kare ba. A cikin Suratul Ra'd Allah ya ce wa likulli qaumin hadi. Kowace al'umma ko waɗanne mutane suna da mai shirye da su. Ba wasu mutane da ba su da mai shirye da su. Wannan aya ma ta ƙaryata wacce ko ta ƙaryata ba? Kai, in na ga dama mai guskan kusu sai in ce ga ayan ma da ta yi mana abin filla filla a Suratul Baqara. Allah yake cewa a Suratul Baqara: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Su mutanen Makka, a lokacin da wani littafi ya zo musu daga wajen Allah yana mai gasgata abin da ke tare da su, sai Allah ya ce wa kanu, da sun kasance, min qablu, kafin zuwan wannan littafin na Alqur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman Allah ya taimaka musu akan kafirai. Ko ba gane karatun ba? Allah ya ce walamma ja'u, lokacin da Qur'ani ya zo musu daga wajen Allah, shi Qur'anin ya zo yana mai gaskata abin da ke tare da su. Wa kanu, su mutanen da aka ce ba a yi ubannin su wa'azi ba, Allah ya ce sun kasance min qablu, kafin zuwan Qur'ani, yastaftihuna ala allazina kafaru, suna roƙo Allah ya taimake su akan kafirai. Kenan akwai kafirai, akwai kuma musulmai a lokacin. Ko gane ba? To yazo na da ta ce ubannin su ba yi musu wa'azi ba, gashi kuma ita wannan ayata ce a kafin zuwan Qur'ani yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman ya Allah, daraja annabin da zaka aiko ƙarshen zamani, ka taimake mu akan kafirai. Kenan tun kafin Annabi Muhammad ya zo akwai musulmai, akwai me? Gashi wannan ayata nuna. Ya wannan shi ba an gama da ita ko ba gama ba? Da yake dan iska ne sai ya kawo ta shubha, sai ya ce ga wani hadisi shi ma na iya shege, wai hadisin bai iya kawo shi ba da Larabci ba. Dan iska ne wannan mutumin da kuke gani. Kawai sai ya zo da Hausa kawai tan rai da mutane, sai ya ce wai hadisi ne wai ala ramma ka za ka ce sai ala ramma, yana wannan haka da ido, sai ka ce samu mahaukaci. Ya ce ala ramma, wai ka ji wani hadisi, wai hadisi ne ya ce wai ka nemi wadata ta hanyar aure. Wannan hadisi, utlubul ghina min az-zawaj, ku nemi wadata ta hanyar aure. Da yake ko dai jahili ne bai san hadisin bai inganta ba, ko kuma iskanci ne kawai, ya san mu Ahlus Sunna dama hadisin ma mun ce da'ifi ne, amma sai ya zo kawai sai ka hadisin. Inda da ba jahili bane ba, akwai hadisi mai kama da wannan da shi zai kawo, kuma shi ingantacce ne, amma jahilin bai kawo ba. Na san yanzu tunda zai ji wannan magana ta zai je sauri ya nemi wancan hadisin. Amma yanzu jahilin ya tsaya akan wannan hadisin da shi da kanshi duk littafin da ya duba, in dai littafin akwai takariji, za a ce mai hadisin da'if. Mu Ahlus Sunna ma mun ce hadisin bai inganta ba, amma sai kawo shi wai an ce ka nemi wadata ta hanyar aure, wannan hadisin ya karyata ayar Qur'ani. Sai na ce wace aya ce ya karyata? Sai ce to Allah ramma, auren ma da aka ce, auren ma kanshi Allah ya ce in baka da kuɗi ka yi shi. To ta ya za a ce kuma aure na kawo kuɗi? Sai ya ce ayar Suratul Nur, Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, waɗanda ba samu kuɗin da za su yi aure ba to su ci gaba da kamewa har sai Allah ya wadata su daga da falalarsa. Sai ce kaga wannan ayar, wannan hadisin ya karyata wannan ayar. Sai na ce a dan Kalakato masu katon kazzabi, kafin wannan hadisi ya karyata wannan ayar, ayar Suratul Nur din karan kanta ita karyata wannan ayar. Ba sai a surar da Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, a surar ne Allah ya ce wa ankihul ayama minkum a sama. Ita wannan aya a ƙasa take. To a saman ta Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara. Sai ce me? Allah ya ce ku yi musu aure idan talakawa ne kuke jin tsoron musu aure, kai ku kwantar da hankalinku, Allah zai wadata su. Wannan ayar a bayyanta dan Kalaka ta bata kare wancan ba. Dan me ka tsallake wannan ayar kaje kan hadisi? Saboda shi karaina. Sai ya kawo wata shubha. To tun da an yi haka, ni ma bara in jefa mai shubha. Ai ni har yanzu ban jefa shubha ba. Duk ba wannan shubohin shi ne na warware da shubha irin tashi. Dama na ga muku ilzami nike ni. Wai magana ka zo yanzu dan Kalaka ta kana ga mai to ina aka samo sallah? Ha, ni ban ba dan Kalaka ta haka. Ina na iya samo sallah? Ban manta wajen 2009 mun taɓa Gadda abin da ya zance, mun taɓa muƙabala da wani ɗan ƙalaƙatu a mota tun daga Abuja har Zaria muna muƙabala da shi. Da na zo ya ce mai faɗi ma a Ƙur'ani ina aka samu sallah, yanda ake yin takafiyar sallah. Sai ce a ita sallah ai gadon ta aka yi, eh gado ne, iyaye sai gani daga iyaye. Sai na ce kai ka kai, okay, haka aka yi. Sai na gano, to tun da na gano irin wannan falsafa suke amfani da ita, to ni ba musu wannan. To ni kuma da na zauna ma sai na ga kai ni ne na gano wai, na ce a to ai wayannan mutanen inda ma ni ma dan Kalakata ne, har aya ma zan kawo da ta nuna gado ce. Shi kaji Annabi Muhammadu da ya zo ya iske sallah ai a suratu Hud ko suratu Yunus, a suratu Yunus Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan. Sai a ce aka ce me? Kaga Annabi Musa da Haruna aka ce ku tsaye da sallah. Kawai gane karatu ba. To sai na bayyanci dan Kalakata ba haka ake mai ba. A dan Kalakata in ya kawo ma shubha ya ce wai ga hadisi ya ƙaryata aya, kawo mai wata aya da ta ƙaryata hadisi. Ni haka nake, ni duk abin da ya kawo to ina zuwa. Yanzu kun san rannan kawai ina zaune sai aka gaya min ya faɗi wata shubha, ban ji ta ba, amma dai an faɗi min ya faɗi game da azumin Arafa.
A dai jefa masa shubuhan a wuce.
Ai to shikenan, bara mu ƙyale wannan, bara mu je hona mu. Dan Kalakata, ni tambaya gare ni. A Qur'ani na ga wasu ayoyi da yawa ni ma sun ci karo da juna. Kamar yadda kace hadisi ana samun cin karo da juna ko ya ci karo da ayoyi, to ni a Qur'ani na ga wasu ayoyi sun ci karo da juna. Dan Kalakata, ka ba mu amsa. Zan ta yi zan bakku da 'yan Kalakato a garin Bauchi in sun isa su ba da amsar tambayoyin nan na zan yi. Tambaya ta farko da nake ma ɗan Kalakata in ya isa ya ba da amsa, ilzami ne. A cikin surat abin cikin Suratul Mursalat Allah ya ce hadha yawmu la yantiqun wa la yu'dhanu lahum fayatadhirun. Allah ya ce yinin alkiyama yini ne da 'yan wuta ba za su yi magana ba, kai ba ma za a yi musu izinin su yi magana ba balle su kawo hanzari. Ba ga Allah ya ce ba? Ya ce ba za su yi magana ba, ba ma za a yi musu izini balle su kawo hanzari ba. Haka Allah ya faɗa suratul Mursalat. To dan Kalakata, ni kuma da ina karatu sai na zo cikin suratul A'rafi, sai na ji Allah ya ce wa nada ashabun nari ashabal jannati. Sai ashabun nari yan kahinnan wa nada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Ban gane qalu na'am ba. Allah ya ce ba za su yi magana ba, izini ma ba za a yi musu balle su yi magana ba. Amma kuma gashi a suratul Arabi an ce yan wuta qalu na'am, sun ce eh na'am. Ku ba mu amsa da Qur'ani. A can gaba ma sai aka ce wai din ma su ma ba da amsa su ce eh bai ishe su ba, su yan wutan yan banza. Sai da suka ƙara wa nada ashabun nari ashabal janna. Sai ga yan wuta suna kira yan aljanna ana biyu alaina min alma, ku dan kwararo mana ruwa mana, aw mimma razaqakumullah, ko daga abin da Allah ya zarta ku. Ah, dan galaga to ya wannan ayata suratul Mursala ta ce ba za a yi musu izini su yi magana ba, ya kuma can an ce kuma wana da ashabun nari ashabul jannati, amma kuma can qalu na'am. Dan galaga ta ya ba mu ansa. Kalubale na biyu, in dan galaga ta ya isa, shi ma yana da kama da wannan. A wata aya ta ce kuma za su yi magana, to amma ku basu da wancan dai, amma dai shi ma wannan ɗafaƙe ne akan wancan, adafi ne. Ɗan ƙalaƙato, Allah ya ce za su yi abin ‘yan wuta za su yi magana a cikin suratu Yasin. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, sai ya ce me? Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun yaksibun yaksibun. Allah ya ce a yau nakhtimu ala afwahihim, za mu shafa bakunansu, harshe ba zai magana, baki ba magana, shafe shi zabi. Wa tukallimuna me aydihim, hannayensu da ƙafafuwansu, hannayensu ƙafafuwansu za su ba da shaida abin da suka zance suna aikatawa. Eh, haka ne, haka ai ta ce ko? To dan kalaka ta, ni na ga wata ayar da ta karyata wannan a fahimtar ka, amma ba mu amsa. Da ina karatu aka ramaka Allah, sai na zo cikin suratul Mu'minun, sai na ga wata aya, a'a, cikin suratul Nur, sai na ga wata aya Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun.
Allah ya ce yinin alkiyama tashhadu alaihim alsinatuhum, bakin su zai ba da shaida. Ha, wacce aya ta ce nakhtimu ala afwahihim, bakin za mu rufe. Wannan kuma aya ta ce tashhadu alaihim alsinatuhum, harshen su zai yi magana. To dan Kalakato, ko ba haka ba? To dan Kalakato, faɗi mana ya za a yi. Ni ban gane ba. Da Qur'ani ba mu amsa, can an ce bakin za a shafi, nan kuma gashi Allah ya ce tashhadu alaihim alsinatuhum. A suratul Fussilat ma ina ga akwai shigen irin wannan ayar.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم.
A ayar kafin nan, hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Sai wa qalu li juludihim lima qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. A ƙyale waccan ma tukuna ta ishe su. Tashhadu alaihim alsinatuhum, su ba mu ansa wannan. Qalubale na biyu kenan ko? Na uku.
Ta ƙarshe kenan.
Na uku.
Ta ƙarshe kenan.
A wannan dai ina kawo masu sauƙi ne fa. A zan zo wajen masu wahala, ai na masu sauƙi ne. Wani ƙalubale na uku shi ma mai ɗan sauƙi sauƙi ne. A suratul Nisa Allah ta'ala ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu. Sai Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha. Allah ya ce a ranar duk kafirai da wa'inda suka sa manzan Allah za su rinka gurin ina ma a ce ƙasa ta lebur da su. Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba su isa su ɓoye ma Allah magana ba. A lokacin ba su yi ma Allah ba lulluɓa. Ga laifi sun yi su ce ba su yi ba, Allah ya ce ba su isa su yi wannan ba. Haka ne ko ba ga Allah ya ce ba a cikin suratul Nisa? To na ga wata aya da ta karyata wannan. Eh, a cikin suratul ba Nisa'i na ce ba, to je ka cikin suratul An'am.
Na'am.
Allah ya ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Za su ce wallahi ya ubangiji mu ba mu shirka ba. A'a.
Sun ɓoye kuwa.
Na an ce wala yaktumuna Allah haditha, ba za su koyi ma Allah zance ba. Can kuma sun ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Kai, kuna da hankali kuwa?
Kai, an ƙara
Dan Kalaka ta ba mu ansa. Kalubale na huɗu, ina da bayanai da zan yi, amma yanda aka yi mun tsayen nan, kun san ni aka yi mun tsaye duk abubuwan da nake so ne sai na manta su. Kalubale na huɗu, dan Kala Kato, ni da ina karatu a cikin Alkur'ani sai na ga wasu ayoyi sun rikita kansu, sai na rasa ya zan yi da wa'annan ayoyin. Yan Kalakato, ku bani amsa. A cikin suratul Araf da ina karatu sai na ji Allah a suratul Araf ya ce wato walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana min awwalul mu'minin. Ah, awwalul mu'minin. Kai wallahi ku jara Qur'ani, in ga sai an Kalakato za su raina ku.